Labari na 41. Allah abin godiya. Wani mutum ne ya aurar da 'ya'yansa mata guda biyu, ɗayar ta auri manomi, ɗayar kuma ta auri mai sayar da tukwanen laka. Bayan wani lokaci, sai wannan bawan Allah ya ziyarci 'ya'yansa don ya ga halin da suke ciki. Da ya je wurin ta farko, ya tambaye ta labarinsu. Ta ce masa, alhamdulillah, mai gidana ya shuka abinci mai ɗimbin yawa, muna ta addu'a Allah ya saukar da ruwa don shuka su yi kyau, abinci ya samu. Idan haka ta samu, mun gode ma Allah. Bayan ya bar wurinta, sai ya je wurin ɗayar. Suka gaisa, ya tambaye ta halin da suke ciki. Sai ta ce masa, alhamdulillah, mijina ya ari kuɗi, ya sayi laka ya ƙera manyan shantula da tuluna masu kyawun gaske, ya shanya su a rana. Muna nan muna ta addu'a Allah ya sa kada a yi ruwan sama, domin idan aka yi, za su lalace. Da mai gidan ya dawo wurin matarsa, sai ta tambaye shi labari. Ya ce mata, idan an yi ruwa, ki gode ma Allah, idan kuma ba a yi ba, ki gode ma Allah. Darussa: duniya juyi ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Abincin wani, gubar wani. Duk ranar da ka koka, a ranar wani zai yi dariya.